Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Auren tagwaye. Kashi na shida. A hankali ya fara shafa lallausar fatar jikinta, yayin da ya tsinci kanshi cikin wani farin ciki marar misaltuwa. Can cikin bacci, Husaina ta ji alamar mutum kusa da ita. A hankali ta buɗe idonta. Tozali ta yi da Jabir wanda ya lula cikin duniyar ƙaunarta, yana aika mata da saƙonnin soyayya masu wuyar fassarawa. Wani irin daɗi ta ji cikin ranta, wanda ita kanta bata san dalilin hakan ba. Ƙara shigewa ta yi jikinsa tare da sakar mishi duk wani sashe na jikinta. Shi kuma ya ci gaba da sarrafa ta da ƙwarewarsa da gogewarsa. Husaina kuwa mamakin Jabir ne ya cika ta cikin zuciyarta. Wai dama haka Jabir ya iya soyayya, ya iya salo-salo daban-daban, amma lokacin kafin su yi aure yake nuna mata shi ustaz ne, kullum bai da magana sai wa'azi da nasiha. Da wannan tunanin kawai ta ida mallaka mishi kanta. A daren suka sha amarcinsu. Ranar Jabir ya san Husaina mace, kuma ba ƙaramin farin ciki ya ba na yadda ya same ta cikakkiyar budurwa. Husaina kuwa banda kuka babu abin da take yi, saboda zafi da raɗaɗin da take ji. Jabir kuwa rarrashinta ya riƙa yi, don wani sabon shauƙin santa ne ya ƙara kama shi. Tashi ya yi nufi toilet ya yi wanka ya tsarkake jikinsa, sannan ya haɗa wani ruwan mai ɗumi ya dawo ya ɗauki Husaina ya nufi toilet ɗin da ita. Zaunar da ita ya yi cikin ruwan don ta ɗan gasa jikinta. Sannan ya fito ya gyara gadon tare da canza musu bedsheet. Bayan ya gama ya koma toilet ɗin, lokacin Husaina ta gama wanka. Zuwa ya da niyyar ya ɗauko ta, amma sai ta kauce ta maƙala kafaɗa ba ta so. Bai matsa mata ba tunda ta nuna ba ta so. Hannunta ya kama suka fito tana taku a hankali. Kan gado ya taimaka mata ta kwanta, sannan ya ƙure mata esin ɗakin kasancewar lokacin ana zafi. Komawa ya yi toilet ya ɗauro wata sabuwar alwala, sannan ya zo ya kabbara sallah. Nafila ya riƙa jerowa, sai da ya fara jin bacci sannan ya sallame. Ya daɗe yana kwararo addu'a kafin ya shafa. Sannan ya koma kan gado ya kwanta, ya rungume matar shi yana jin wani sabon santa da ƙaunarta na ƙara kama shi. A zuciyar shi ya ce, Allah kenan, da yanzu ba ni ba ne angon da zai sha amarcin wannan daren. Yanda Husaina ta nuna tsana da tsangwama a gare ni, ba tare da na yi mata wani laifi ba. Da yake Allah ya nufa ni ne mijinta, yau ga ta jikina kwance, numfashinmu a gauraye da na juna. Allah na gode ma. Wannan tunanin bacci ɓarawo ya yi awon gaba da shi. Washe gari, da misalin ƙarfe 9 na safiya, Mai Napep ya sauke Nusaiba ƙofar gidan ya Jabir, kamar yadda take kiran sunan shi. Hannunta ɗauke da wani babban kwando da kuloli masu kyau a ciki. Nokin ta yi, mai gadi ya ce waye? Nusaiba ta ce, ni ce. To ina zuwa. Da sauri ya nufi gate ɗin ya buɗe mata ƙaramar ƙofa ta shige. A falo ta zauna, tana doka sallama. Jabir ne ya fito jikinsa sanye da jallabiya milk color mai gajeren hannu. A Nusaiba ke ce da wannan safiyar? Ni ce yaya, ina kwana? Lafiya lau. Gashi mama ta ce a kawo muku. Kai amma mun gode. Yaya ina antin samu mu gaisa, sauri nake zan koma. Na tsaida mai Napep. Tana ciki, bari na gaya mata. Ya faɗa tare da nufar ɗakin baccinsu. Kwance iske ta, idanunta buɗe ba bacci take ba. Ki zo ga Nusaiba nan ta zo, mama ta aiko ta. Za ku gaisa. Wucewa za ta yi. Wani ya mutsa fuska ta yi, haba tun da safe kuma? Ni kan bayan zan fita ba, kawai ka ce mata ta bari mun gaisa wani lokacin idan ta zo. Saboda me ba za ku gaisa yanzu ba tun da ta zo? Ni kawai fitar ce yanzu ban yi niyya ba. Ko zan fita ne saboda ƙanwarka? A'a, amma kin san ba daɗi mutum ya zo har inda kake kuma ya buƙaci ku gaisa ki ce a'a. Cikin fushi ta tashi zaune tare da ɗaga mishi hannu. Dakata malam, ni fa bani son abin da kake min. Ƙanwata ce da zaka ce dole sai na fita mun gaisa da ita da wannan safiyar? Kai da take ƙanwarka ka je kun gaisa, to ka ce na ce ta gaida gida. Bani son yawan magana. Tana kaiwa nan a zancenta ta koma ta kwanta. Duk abin da suke faɗa kan kunnen Nusaiba, saboda yadda Husaina take ɗaga murya. Haka Jabir ya fito jiki a sanyaye. Cike da fara'a Nusaiba ta kalle shi, halan antin tamu bata tashi ba, idan ta tashi a gaishe min da ita, ni zan wuce. Wani busasshen murmushi Jabir ya yi, don ya san Nusaiba ta jiyo su, kawai dai ta basar ne.
To shi kenan, ki gaida mama, ga wannan ki sallami mai napep ɗin, ya miƙa mata 500. Ta sa hannu biyu ta karɓa tare da yin godiya sannan ta fice daga gidan. Da misalin ƙarfe 10 Jabir ya fito cikin shiri, kafaɗarsa rataye da jakar laptop. Ɗakin Husaina ya nufa don ganin ko ta tashi. Wani babban abin takaici shine yanda ya iske ta kwance har yanzu kayan bacci ne jikinta, ba ta da niyyar tashi. Ƙarasawa ya yi gab da ita sannan ya ɗan bubbuga gadon. Juyowa ta yi a hankali ta kalle shi. "Lafiya malam?" Ta tambaye shi cike da rainin wayo. "Lafiya lau, na shirya ne zan tafi ofis. Ya kamata a ce kin tashi, ga breakfast can mama ta kawo mana. Ki yi serving ɗina, sauri nake zan fita ofis. Muna da ayyuka da yawa, gashi har na yi latti." Ya faɗa yana kallon haɗaɗɗiyar agogon da ke ɗaure a jikin hannunsa. Ƙara gyara kwanciyarta ta yi tare da juya mai baya. "Ka ga malam, idan za ka je ka yi break ɗinka kawai ka je ka yi. Don na ga alamar yunwa kake ji, ni ba yanzu zan tashi ba don ban saba kalaci da wuri ba." "Yanzu ne da wuri? Ki duba ki ga yadda rana ta fito." "Ka ga malam, ka je kawai don Allah, ba ni son hayaniya." Ta faɗa tare da janyo wayarta wacce ta kashe tun jiya ta kunna. Messages ne suka riƙa rigirgen shigowa, wanda yawancinsu duk jiyan aka yo mata su sakamakon jin wayarta a kulle. Jabir kuwa falo ya koma ya buɗe kulolin, wacce ɗaya take ɗauke da wainar shinkafa sai miyar alayyahu. Sannan ɗayar kular da ke ɗauke da farfesun hanta, sai flask shi kuma ɗauke da kunun gyaɗa wanda ya ji tsantsan madara ya yi fari ƙal. Zubawa Jabir ya yi a gaggauce ya ci sannan ya zuba kunun gyaɗar duk da son da yake mashi wanda ya sha bai fi rabin kwaf ba saboda saurin da yake. Jakarsa ya ɗauka sannan ya fice. Har yanzu Husaina na ɗaki tana jin lokacin da mai gadi ya buɗe mai gate ya fice sannan ita kuma ta fito. Kulolin da ta gani ajiye ta shiga buɗewa. Take ta ji tsohuwar yunwar da ta tara ta taso mata. Da sauri ta koma ɗaki ta sheƙa wanka. Ta zo gaban mirror ta murza lotion da powder. Sai man leɓe ta sa ma lallausan leɓenta. Sannan ta nufi wardrobe ta ɗauko kaya riga da siket na atamfa ta saka. Fitowa ta yi ta zuba wainar ta cika cikinta sannan ta bi da lafiyayyen kunun gyaɗa wanda daɗinsa sai da ya ratsa har cikin tsakiyar kanta. Tana gamawa ta miƙe ta koma kan three-seater ta kishingiɗa ba tare da ta kau da kayan da ta ci abincin ba.
Wayarta ta jawo ta fara karanta text messages. Farko message ɗin Hafiz ta fara karo da shi, inda yake cewa, "Haba baby na, ban yi tunanin akwai abin da zai sa ki rabu da ni ba. Duk irin so da ƙaunar da nake nuna miki kin ɗauke su ƙarya, kin je kin auri wani bayan kin riga kin dasa min bishiyar ƙaunarki a zuciyata. Kin yaudare ni, kin cuce ni kuma kin ci amanata. Wa ma ya sani ko in mutu saboda ƙaunarki. Amma ki sani idan har hakan ta kasance Allah ba zai bar ki ba. Ki huta lafiya, Hafiz."
Tana gama karantawa wasu zafafan hawaye suka zubo a idonta. Ta sa hannu ta goge tana cewa, "Ina son ka Hafiz, ina ƙaunar ka. Ban taɓa jin son wani namiji ba a duniya bayan kai. To yanzu ina tare da kai, ba zan guje ka ba komin rintsi." "Kada ki damu baby na, ni ina son ki haka kuma zan iya kasancewa da ke a kowane hali kike. Ke dai kawai ki ci gaba da ƙaunata kamar yadda nake ƙaunar ki." "Kada ka damu, babu wani namiji a zuciyata sai kai." Ta faɗa tana goge hawayen da ke fuskarta. "To shi kenan, yi min murmushin nan naki mai sanyaya zuciya." Wani ƙawataccen murmushi ta saki kamar Hafiz ɗin yana gabanta. Wani lafiyayyen kiss ya sakar mata ta wayar, wanda ya ratsa dukkan sassan jikinta. Ta ji ina ma kawai ta ganta da Hafiz yanzu ya shayar da ita zumar ƙaunarsa. Da misalin ƙarfe 4 na yamma, Mai Napep ya sauke Zubi ƙofar gidan Husaina. Mai gadi ta fara yi ma magana sannan ya ba ta izinin shigowa bayan ya nemo hakan daga gurin matar gidan. Da sallama Zubi ta shigo ƙawataccen falon. Mutuwar tsaye ta yi saboda yadda falon ya yi masifar burge ta. Ba ta yi tunanin za ta tarar da ƙawarta cikin wannan daular ba, tunda ta ga auren ba shiri aka yi shi. Husaina ta katse mata tunaninta ta hanyar yi mata "Welcome my friend." Ta faɗa tare da kamo hannun Zubi. Ta zaunar da ita kan ɗaya daga cikin luntsuma-luntsuman kujerun da ke zagaye da makeken falon. Bayan sun gaisa, Husaina ta gabatar ma da Zubi ruwa da lemo. Nan Zubi ta zuba lemun tana sha, amma duk hankalinta na kan yadda aka kashe dukiya aka ƙawata ma Husaina ɗakinta.
Nan take wani ƙululun baƙin ciki ya zo ya tsaya ma Zubi a wuya. A zuciyarta ta ce, tabbas dole in yi yanda na yi na raba Husaina da gidan nan idan ban samu Hafiz ya aure ni ba. Zan dawo ma Jabir. Ƙara ma Jabir ɗin ai ya ɗan fi Hafiz kamun kai da kamala. Na san idan har na yi nasarar raba shi da Husaina, ni kuma zan yi yanda na yi na aure shi. In yi zamana cikin jin daɗi da farin ciki. Ni ma in huta da liƙe ma 'ya'yan masu kuɗi da nake. Muddin idan na samu nasarar auren Jabir, zan mallake shi ko ta halin ƙaƙa. Sannan dukiyarsa sai yanda na yi da ita. Ni ma lokacin zan faso gari. 'Ya'yan talakawa za su riƙa liƙe min kamar yadda a yanzu ni nake liƙe ma wasu. Wani shu'umin murmushi ta yi, don lokacin har hango ta take yi zaune a wannan babban falon a matsayin matar gidan. Ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya, ga 'yan aiki durƙushe a gabanta tana ba da umarni. Zubi ta lula duniyar tunani, Husaina na ta faman yi mata magana amma ko alama bata ji ba. Sai da Husaina ta taɓo ta, lafiya ƙawata, tunanin me kike yi? Saurin dawowa Zubi ta yi daga duniyar tunanin da ta lula. A'a ba komai, kawai ina tunanin halin rayuwa. Yau gidanmu tashi muka yi ba mu ɗora tukunya ba. Ga babanmu ba ya da lafiya. Tana kaiwa nan ta fashe da kuka. Wani irin tsananin tausayinta ya kama Husaina, don ta san abin da Zubi ta faɗa ba ƙarya. Ko yanayin gidan da suke zaune kaɗai ya isa gane suna cikin halin rayuwa. Kada ki damu, insha Allah idan Jabir ya dawo zan sa ya taimaka muku. Zubi ta ƙara fashewa da wani kukan munafurcin, kamar da gaske. Na gode ƙawata, Allah ya saka da alkhairi. Ba komai ƙawata, kada ki damu, ai mun zama ɗaya. Ta faɗa tana bubbuga kafaɗar Zubi alamar lallashi. Suna cikin haka suka jiyo sallama. Su duka suka mai da hankalinsu ga ƙofar tare da amsa sallamar. Jabir ne ya shigo da sallama. Ko kallon inda yake Husaina ba ta yi ba, sai ma kau da kanta da ta yi gefe tana danne-danne a wayarta. Da sauri Zubi ta sauka da kan kujera ta durƙusa har ƙasa ta gaida Jabir, da fara'a ya amsa. Zubi ce yau a gidanmu, ki ce kin zo gun mutuniyar taki kenan. Eh wallahi, mun zo shan man shanun amarya, tunda haka aka yi auren ba gayyata, sai dai kawai mu ji daga sama. Murmushi Jabir ya yi, ya ce, wallahi kuwa kin san al'amarin Ubangiji, mu ma yanda abin ya zo muku haka ya zo mana, mu dai fatan mu a taya mu addu'a. To Allah ya sanya alkhairinsa ya kuma ba da zaman lafiya. Amin ya amsa sannan ya wuce bedroom. Sai da Zubi ta tabbatar da shigewarsa sannan ta kalli Husaina, ƙawata, amma ya na ga kamar baki murna da dawowar angon naki. Na ko irin tarban nan ta sabbin amarya da ango baki yi mishi ba. Ya matsa fuska Husaina ta yi, ai wannan tarbar sai idan akwai soyayya tsakani ake yin ta. Ni fa yanzu babu soyayyar Jabir ko ɗigo a cikin zuciyata, don wallahi da zai sake ni da na fi kowa farin ciki. Zubi ta ɗan razana da jin maganar Husaina. A zuciyarta ta ce, ni fa ta faɗi gasasshiya, don na ga alamar raba wannan shashashar da Jabir abu ne mai sauƙi. Amma a zahiri ta dafa kafaɗar Husaina cikin tsananin nuna damuwa ta ce, amma Husaina, saboda me kike son rabuwa da Jabir? Yanzu kina tunanin akwai macen da za ta samu gwarzon namiji kamar Jabir ta yi fatan rabuwa da shi? Amma ban sani ba, wai Hausawa sun ce, duk wanda ya ƙona rumbunsa ya san inda toka ke tsada. Ban sani ba ko kina da wanda ya fi shi ne. Yauwa ƙawata, an zo wajen. Ina da wanda ya fi Jabir nesa ba kusa ba. Waye wannan? Zubi ta tambaya. Hafiz mana, shi ne namijin da babu wani namiji da zai maye gurbinsa a cikin zuciyata. Wani sanyi Zubi ta ji ya ziyarci zuciyarta don ta san ƙawar tata za ta yi ba wan ba wan. Don kuwa ta san halin Hafiz sarai ba zai taɓa auren Husaina ba, tunda har ta yi aure kuma wani namiji ya kusance ta ba shi ba. Don ita ma abin da ya hana shi aurenta kenan, don ta riga ta ba shi kanta. Shi kuma tsarin shi baya auren macen da ya sani a mace kafin aurensu. Ya sha faɗa ma Zubi hakan lokacin da take ƙwaƙwar ya aure ta, to barantana kuma wacce wani namiji ya kusanta ba shi ba. Kallonta Zubi ta yi, wow, ƙawata, na fi manta da wannan guy ɗin. Gaskiya dole ki ruɗe ki susuce a kansa don ya matuƙar iya soyayya ga kuma iya.
Alamar tafiya da suka ji ya sa Zubi yin shiru. Jabir ne ya fito cikin shigar ƙananan kaya, baƙin wando da milk ɗin riga, sai ƙamshin turarensa ke tashi da alama shigarsa wanka ya yi. Ganin shi ya sa Zubi miƙewa. To ƙawata, ni zan wuce sai wani lokacin. Saurin tashi Husaina ta yi, ɗan jira ni mana. Kallon Jabir ta yi ba ko fara'a a fuskarta. Ina son magana da kai. Bata jira amsar shi ba ta wuce zuwa bedroom. Bin ta yi daga baya. Ba su fi minti 10 da shiga ba sai ga Husaina ta dawo. Hannunta ɗauke da bandar ɗin kuɗi 'yan 500-500 sabbi fil ta miƙa ma Zubi. Ƙawata, ga wannan a kai ma baba. Amsa Zubi ta yi hannu na kyarma. Na gode ƙawata, na gode. Kada ku damu ƙawata, mun zama ɗaya. Nan ta yi mata sallama ta tafi tana mamakin sakarci irin na Husaina. A ce ka sami miji wanda za ka juya haka amma har kana ƙoƙarin rabuwa da shi. Wani shu'umin murmushi ta yi tare da cewa ni Zubi zan yi miki hankali Husaina. Sai kin gane ni ma kira ce. Wata rana sai kin zo gidan nan na miki korar kare. To masu sauraro, duka-duka a nan zan tsaya da karanta muku wannan littafi mai suna Auren Tagwaye. Sai mun haɗu da ku gobe idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ce taku Hafsat Idris Adan Mai Gwanjo.